Muna yi wa babban baƙonmu maraba da zuwa wannan shiri mai albarka, wato Baƙon Ajinmu. Da fatan za ka faɗa mana sunanka da ɗan takaitaccen tarihinka.
To, masha Allah, alhamdulillah. Allah ya albarka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan ɗalibai, suna na CSP Dr. Abdulkadir Haruna. Ni mutumin Jigawa ne a ƙaramar hukumar Hadeja. An haife ni shekara ta 17 ga watan Disamba, ma'ana 17 ga watan 12, shekara ta 1972. Kuma na fara karatun firamare a shekara ta 1980 a wata firamare da ake kira Abdulkadir Primary School. Amma duk da haka ina zuwa Islamiyya a wannan lokaci. Na kammala a shekara ta 1986. Na samu tafiya wata makaranta ta Arabiya da ake kira Arabic Teachers College, wadda a yanzu ta canja suna, sunanta School of Arabic and Islamic Studies. Na yi shekara 6 a wannan makaranta. Na fita a shekara ta 1992 da sakamako na sakandare na Arabiya. Kuma daga nan sai na tafi makarantar horon malamai, ma'ana tsangaya ta koyar da ilimi da tarbiyya, Jigawa State College of Education Gumel. Na yi NCE a shekara ta 1993 zuwa 1996. Bayan na kammala, na tafi Jami'ar Ahmadu Bello, na yi digiri a ainihin wato ɓangaren Larabci shekara ta 1998 zuwa 2001. Na kammala, sannan na tafi bautar ƙasa a College of Education Azare. Bayan nan kuma cikin shekara ta 2018 a da 14 na samu karatun digiri na biyu a Jami'ar Bayero da ke nan garin Kano. Na kammala a cikin shekara uku, 2018. Kuma a cikin shekarar na sake applying na digiri na uku ɓangaren Arabiya ɗin dai a nan Jami'ar Ahmadu Bello, a Jami'ar Bayero ta nan Kano. Na kuma kammala cikin amincin Allah shekara ta 2022. Wannan shine abin da ya shafi ɓangaren rayuwa, shekarun haihuwa da kuma ɓangaren abin da ya shafi aiki, ma'ana a karatu amin. Ɓangaren aiki, ni asali na fara da aiki na kaina, domin na tashi a gidanmu na ga ana kafintanci. Saboda haka na ga cewa lalle sana'a yana da kyau mutum tun yana ɗan ƙarami ya koyi sana'a. Saboda haka na fara wannan sana'a. Da wannan sana'a, cikin amincin Allah, da ita na tallafi kaina wajen harkar karatu, abin da ya shafi digiri musamman, duk da cewa na fara aiki bayan na gama secondary school ba daɗewa.
Na fara aikin gwamnati 1992, kusan shekarar da na gama sakandare a shekarar aka ɗauke mu, saboda an ƙirƙiri jihar Jigawa. Galibi malaman da suka koyar da mu daga nan jihar Kano suke. So da aka ƙirƙiri jihar Jigawa sai duka suka dawo nan Kano. So babu malaman Arabiya da yawa. So mu da muka fita, fitanmu da shekara ɗaya kenan, sai aka ɗauke mu aiki, aka kai mu makarantu na sakandare muka fara koyarwa. Ni an kai ni makarantar 'yan mata da ke Kaugama, Government Girls Arabic Secondary School, kuma na fara aiki da su shekara ta 1992, kuma ina tare da su ne na tafi na je na yi digiri a NCE dina. To amma a wani lokacin ina sana'ata ta kafintanci, don kusan duk abin da ya shafi kayan ɗaki babu wanda ban yi shi ba. Wannan ya tallafa min wajen tafiya digiri, saboda abin da ake bayarwa bai kai ya kawo ba. To Allah cikin ikonsa na fara aiki 1992, ina nan ina koyarwa. Bayan na yi NCE na dawo, na yi digiri na dawo shekara ta 2003, bayan na gama hidimar ƙasa sai aka kai ni makarantar da na kammala, ita ce makarantar horon malamai da take garin Haɗeja, ma'ana wadda yanzu sunanta School of Arabic and Islamic Studies. An kai ni a matsayin malami a shekara ta 2003. Ina nan, ina nan, cikin amincin Allah aka zaɓe ni na zama assistant examiner, saboda kasancewa dole examination officer ya zama daga boko da Arabiya. So ina examiner na biyu, kuma bayan wasu lokuta ma sai aka maida ni examiner na ɗaya. Ina nan a cikin shekara ta 2005 da shida da bakwai har 2009. A shekara ta 2009 sai aka yi posting ɗina, aka canja min gurin aiki, na zama mataimakin shugaban makarantar 'yan mata ta Birniwa, ɓangaren harkar karantarwa, ma'ana academic, vice principal academic. Ina nan shekara ta 2009, Allah cikin ikonsa kuma aka ce an assasa ɓangaren limamai na 'yan sanda. Za a ɗauki limaman 'yan sanda bayan an ɗauki wasu mutum huɗu a shekara ta 2006. To da aka sake neman ɗiba sai muka yi applying, kuma Allah cikin ikonsa muka samu dacewa aka ɗauke mu a wannan shekara ta 2009. Amma kafin wannan, musamman kamar shekara ta 2005, cikin ikon Allah har bayan na dawo daga digiri ɗina, akwai makarantar da na ɗan riƙe jagorancinta, ɓangaren diploma ne na Sheikh Ibrahim Taif Institute of Diploma in Arabic Studies. Na yi ishirafi na wani ɓangare na ƙaramar hukumar Kafin Hausa, markazin da ke wurin, shekara 2 ko 3 kafin dai wannan aikin. Shi ma tahowa wannan aikin shine sanadin abin da ya sa na bar shugabancin wannan makaranta ɗin. Saboda haka yanzu muna cikin wannan aiki, an fara shekara ta 2009 da wata makarantar manyan 'yan sanda can aka kai ni, Nigerian Police Staff College Jos. A can ne shekara 3, sannan na dawo jami'ar 'yan sanda, ita ce Nigerian Police Academy Wudil, nan ma na yi shekara 3, sannan kuma na dawo shiyar 'yan sanda ta ɗaya Zone 1, na yi shekara 3, sannan na tafi aka mai da ni Bauchi State Command, na yi 'yan watanni saboda harkar karatu na digiri na uku dole na yi ƙoƙari na samu transfer na dawo nan Kano. Yanzu gashi ina limamin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Wannan kusan a taƙaice shine abin da ya shafi ɓangaren tarihin rayuwa da gwagwarmayar da aka yi ta karatu da kuma abin da ya shafi ɓangaren aiki a taƙaice kenan insha Allah.
Yallaɓai, kamar yadda yake al'adance a ƙasar Hausa, in yaro ya taso ana sa shi a makarantar Islamiyya ko tsangaya, kai an saka?
To, alhamdulillah. Lalle galibi al'adar iyayenmu da kuma ƙasar Hausa akwai karatu da ake na tsangaya ko na allo. A alal haƙiƙa na yi makarantar allo, amma ban daɗe ba. Karatun da ya fi min ƙarfi makarantar Islamiyya ita tafi ƙarfi. Akwai lokutan da na yi makarantar allo saboda mahaifinmu ya zauna a garin Kafin Hausa kusan tun 1952 yake Kafin Hausa. So ba mu dawo Kafin Hausa ba sai alaf ɗari tara da, ban bar Kafin Hausa ba sai 1985. To da na zo bayan mun dawo garin Haɗeja da zama, Na fara makaranta ta allo, amma ban daɗe ba. Abin da ya fi ƙarfi gaskiya sai na koma Islamiyya. Saboda haka na yi Islamiyya. Bayan na gama Islamiyya kuma, Allah cikin ikonsa na zamo daga cikin masu koyarwa a Islamiyyar kuma haka. Wannan shine insha Allah.
Yallaɓai, wane ƙalubale ka fuskanta dangane da makarantar allo?
To alhamdulillah, duk da cewa ban daɗe ba a makarantar allo, amma akwai 'yan ƙalubale kaɗan da na fuskanta. 'Yan ƙalubalen su ne irin ƙalubalen da ɗalibai suke fuskanta a makarantu. Musamman makarantar da na yi karatun allo, akwai seniority, akwai irin duka da ake yi irin na misali in ɗalibi bai yi karatu ba ko in yana wasa. To kusan malamin yana da doguwar bulala ta danƙo aka ɗaura. In ya ƙare a ɗaura, in ya ƙare a ɗaura. Saboda haka duk inda ɗalibi yake, duk nisansa, in ya jefa masa wannan danƙon, to sai ya kai inda yake. Saboda haka kusan wannan ɗan abu na ɗin ɗan bulala da ɗan abu na ƙin ji dai ba zai wuce irin wannan ba. Amma bayan wannan babu wasu ƙalubale, tun da cikin yardar Allah in dai har mutum ya mai da hankali ya zauna, zai je a masa rubutunsa, in ya dawo ya biya, ya biya, in ya gama ya haddace ya je a ɗora masa wani. So babu wata ƙalubale masu yawa gaskiya.
Wane subject ka fi so lokacin da kana firamare, kuma wane malamai ne nan suka fi maka tasiri?
To alhamdulillah, a gaskiya lokacin ina firamare subject ɗin da na fi so IRK da kuma Arabic. Saboda tasirin da na samu na Islamiyya ya sa tunda ni ina zuwa makarantar boko kuma ina zuwa Islamiyya. Mu a lokacinmu Islamiyyar mu da safe muke zuwa, da yamma kuma mu je makarantar boko. To saboda haka gaskiya na fi son malaman IRK da Islamiyya da Arabic saboda wannan tasirin na Islamiyya. Wannan ya sa lokacin ina secondary school, abin da na manta ban faɗa ba, ɓangaren boko na fara. Da aka kai ni makarantar horon malamai ta Sa'isa Haɗeja, ɓangare uku ne da ita. Akwai ɓangaren SIS, akwai ɓangaren STQ, akwai ɓangaren grade 2. Ɓangaren SIS shine ɓangaren Arabiya da Islamiyya. Ɓangaren STQ, School of Tafizul Quran kenan, ɓangaren haddar Alƙur'ani kenan. Amma akwai 'yan darussa na boko kaɗan da na Arabiya. Sai kuma ɓangaren grade 2, ɓangaren boko amma akwai 'yan darussa kaɗan na Arabiya da na Alƙur'ani. To ni ɓangaren boko aka ni grade 2. Saboda haka na yi aji ɗaya, na yi na biyu. Wani vice principal da ake kira Malam Usman Yama, shi ya gani sai ya ga cewa kamar na fi iya Arabiya. Sai ya shawarci ni da cewa zai mun transfer daga ɓangaren boko in koma ɓangaren Arabiya. So ya gaya wa mahaifina, kuma cikin ikon Allah mahaifina ce babu laifi. Saboda haka sai aka cire ni daga ɓangaren boko sai aka mai da ni ɓangaren Arabiya. To wannan kin ga tambayar taki ta yi daidai, kuma wannan ya sa tasirin wannan ne ya sa har ma daga ƙarshe sai ɓangaren karatuna sai ya canza daga ɓangaren boko sai koma Arabiya.
Yallaɓai, a makarantar da kai ta sakandare, makarantar kwana kai ko makarantar je ka ka dawo?
To alhamdulillahi, duka biyun na yi. Domin kamar yadda na ambata muku da cewa boko na fara, da farko makarantar je ka dawo na fara. A dai makarantar tamu na yi aji ɗaya je ka dawo, na yi aji biyu je ka dawo. So da aka cire ni daga ɓangaren boko aka mai da ni ɓangaren Arabiya, to sai aka ce dole sai dai na yi boarding. Saboda wani abu da ya faru a wannan lokacin, hukumar makaranta a wancan lokacin duk wanda yake ɓangaren Arabiya ana bashi allowances, ana bashi kuɗin keke ko kuɗin mota da zai riƙa biya ya je ya dawo. A wancan lokacin kun ga saɓanin yanzu, yanzu iyaye ne suke kawo 'ya'yansu makaranta su biya musu kuɗin mashin, su biya musu. A'a, mu a lokacin da muka yi akwai wani allowances da ake bawa duk wanda yake ɓangaren Arabiya, 'yan haya Muslim kenan. Saboda haka ana bayarwa, abin da ake bayarwa ban manta ba naira 64 ne. To sai da aka ce zan koma Arabiya, sai principal sai ya ɗauka cewa ko dan saboda wannan kuɗin da ake bayarwa ne shi yasa nake so na koma ɓangaren Arabiya, tunda ana ba ma 'yan Arabiya wannan kuɗin. Sai principal ya ce to in ka dawo Arabiya fa boarding za ka yi. Na ce na yarda. Saboda haka aka dawo da ni Arabiya.
Aji biyu kuma na koma boarding. Saboda haka da aji uku, da aji huɗu, da aji biyar, da aji shida boarding na yi, kuma a cikin garinmu, wanda kusan ba kowa yake yin irin wannan ba. Galibi makarantar boarding 'yan waje ne. Amma ni a wani lokacin saboda sha'awa ɗin da wannan sai zama cewa na fara a day je ka ka dawo, amma kuma na ƙare a boarding, ma'ana a kwana kenan, har na fita daga cikin wannan makaranta. Na'am.
Yallaɓai, a rayuwarka ta sakandare wane abokanai ne kake tare da su har yanzu?
To, alhamdulillahi. A lalle a cikin rayuwa da muka yi ta karatun sakandare akwai abokanan da har yanzu ana tare da su. Akwai waɗanda musamman kamar Muhammad Abdullahi Yahaya, tare muka yi sakandare da shi, kuma tare aka ɗauke mu aiki da shi, tare kuma muka yi NCE da shi. Duk da cewa yanzu yanayin aiki ya raba, shi yanzu lecturer ne a College of Education Gumel, ni kuma gashi ina cikin wannan aikin. Bayan shi akwai irin su Muhammad Awal Harun a Kafin Hausa, irin su Muhammad Zubair Kabir, duka tare muka yi sakandare da su, kuma still har yanzu ana tare, sai dai yanayin aiki ya bambanta. Su inda suke zaune daban, inda suke aiki daban, ni ma inda nake daban, inda nake aiki daban.
Rayuwar makarantar kwana ba ta rasa ƙalubale. Wane ƙalubale ka fuskanta?
To, alhamdulillah, gaskiya akwai ƙalubale masu yawa. Ƙalubalen bai wuce a seniority ba. Duk wanda ya makarantar boarding ya san tana da seniority. Musamman irin a sa ka wahala, a ce ka ɗebo ruwa, a ce ka yi wanki, a ce ka yi kaza. Musamman ni kuma ƙalubale na farko ma da na ƙalubalanta shine na fuskanta shine a garinmu nake. Saboda haka a garinmu wannan makaranta take kuma nake boarding. To idan na tafi gida, ina fita galibi akan tafi gida ranar Juma'a, sallar Juma'a, sannan kuma a dawo, sannan ana tafiya gida kuma ranar Lahadi daga safe a dawo ƙarfe 5. To babban ƙalubalen da na fuskanta shine bana dawowa da wuri. Kuma in na dawo sai an dake ni. In na tafi ran Juma'a bana dawowa da wuri saboda gida ne. Sai dai a makare zan zo, za a yi roll call, za a yi kiran suna, sanda za a kira bana nan. In na dawo sai an dake ni. Wani lokaci kuma in na tafi sai bana dawowa sai ranar Lahadi, sai ran Litinin wani lokaci ko ran Lahadi. To shi ma idan aka zo roll call na ranar Juma'a bana nan, roll call na ranar Lahadi bana nan, sai an dake ni. Wani lokaci ma a mana tashin dare, duk irin babu irin wannan. In ka yi kuskure ka yi ba daidai ba da daddare a tashe ka, amma bulala a sa ka kamun kunne da makamancin irin waɗannan. To dai irin waɗannan ƙalubale ne da an fuskance su, amma akan abin da ya shafi harkar karatu kam Allah cikin ikonsa babu wani ƙalubale. Saboda me? Saboda akwai wadatattun malamai, sannan ga 'yan uwa abokai, akan tashi cikin dare a yi karatu, akan tashi da asuba a yi karatu. So babu wani abu na wannan. Kuma dama ƙalubale wanda duk ɗan makaranta ana sa ran sai ya fuskanci irin waɗannan. Matuƙar dai za ka yi karatu to dole sai an fuskanci irin wannan, sai dai a yi haƙuri da shi.
Yallaɓai, bayan ka gama secondary school wani karatu ka ƙara ɗaurawa?
To alhamdulillah, bayan na kammala makarantar sakandare kai tsaye ban fara ɗora karatu ba sai da na fara aiki. Saboda kamar yadda na ambata a baya, na fara aiki ne bayan gama karatu na sakandare saboda babu malamai a lokacin. To na fara aiki a shekara 1992, sannan a shekarar da ta biyo baya 1993 kuma na tafi NCE, ma'ana Jigawa State College of Education Gumel.
Yallaɓai, da ka je College of Education wane karatu ka zaɓa?
To alhamdulillah, da na je College of Education na zaɓi in ci gaba da karatun da nake tun da dama Arabiya na karanta. Akwai ɓangarori daban-daban a wannan makaranta. Ni akwai Arabic and Islamic Studies wanda ake kira Arabic Medium. Galibi akwai Arabic Hausa, akwai Arabic English da sauran ɓangarori daban-daban. To amma ni na zaɓi ɓangaren Arabiya da Islamiyya ta Larabci gaba ɗaya. Ma'ana Arabic and Islamic Studies Medium kenan gaba ɗaya, wanda Arabiyyar ta Turanci ce, Islamic Studies ɗin ma na Larabci. Saɓanin wasu ɓangaren za ga Arabiya da kuma Islamic Studies na Turanci. To ni na yi Arabiya kuma Islamic Studies ɗin na Larabci.
Dakta, kasantuwar neman karatu a jami'a yana da wahala, wane hanyoyi ka bi ka shiga?
To gaskiya alhamdulillah, wannan tambayar taka ta bani daɗi, domin kuwa na ɗan sha wahala kafin na samu admission a jami'a ta Ahmadu Bello da ke Zaria. Da farko duk na bi matakan da ake bi. Lokacin da na cika ainihin wato JAMB form kuma na saurara in gani, na je Ahmadu Bello Zaria kamar sau huɗu ina neman bibiya na admission ɗina. Duk da cewa dan a cikin wahalhalun da na sha, na shiga motar katako, trailer ta ɗauke ni ta kai ni Zaria, ta sauke ni ƙarfe 3n dare. Na kwana a masallaci a waje da sanyi kamar yanzu, saboda kawai abin da zai kai ni bibiya ta neman admission ɗina. Irin wannan zuwan akwai wani bawan Allah da ke safarar mota yake tafiya Lagos, wallahi ya ɗauke ni ya kai har sau biyu yana ɗauka na, kuma sanda zai sauke ni galibi ba sa tafiyan dare suke, za mu tashi 11n dare ko 12 kafin mu je Zaria ƙarfe 3, wani lokaci ƙarfe 4. Sai dai in je in zauna a masallaci duk tsananin sanyi, in zauna gari ya waye sannan na shiga cikin jami'a. Akwai wanda ba zan manta da shi ba, Allah ya sa uba ne gaskiya, Professor Mas'ud Raji, wanda shine HOD na Arabic a wannan lokacin. Akwai lokacin da na je ya ganni, ya ga takarduna, ya ji kuma ya ganni na zo har sau biyu, sai ya ce min ka tafi gida kar ka sake dawowa. Ya ce na ma alkawari idan an fidda admission ka zo ka karɓa admission ɗinka a hannuna. To wannan shine ya sa ban sake koma ba, amma na je Zaria kai sau uku ko sau huɗu. Galibi ban bi hanyar kuwa babu wanda na sani, amma dai nakan je wurin shi HOD ɗin da ke Allah ya sa akwai wani bawan Allah abin nan Allah ya mai rasuwa, lecturer ne a ɓangaren Hausa, shi ma na bashi takarduna. Amma dai kam gaskiya na yi waɗannan 'yan wahalhalun kafin Allah ya hukunta. Da ƙarshe shi da ya ce min na dawo gida na zauna, yana min alkawarin cewa in dai admission ya fita in Allah ya yarda zan samu admission. To haka cikin yardar Allah na samu admission a
Muna yi wa babban baƙonmu godiya ga amsa gayyatar mu da ya a karo na farko, da fatan dai in muka gayyato ka za ka sake zuwa. Tambayoyinmu ba su ƙare.